Ana ci gaba da cece kuce da zargin cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na fifita jihar Legas da wasu manyan ayyuka, yayin da wasu jihohi da yankuna ke fama da matsalolin tsadar rayuwa da taɓarɓarewar ababen more rayuwa. 'Yan siyasa da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama daga arewacin ƙasar na zargin gwamnatin da rashin nuna kulawa ta musamman, wanda hakan ya ta'azzara matsalar tattalin arzikin shiyar. Arewacin ƙasar da yana ikirarin cewa ta taka rawar gani a nasarar da Tinubu ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ce duk wasu ayyuka a ƙasar ana gudanar da su ne domin ci gaban al'ummar Najeriya baki ɗaya, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Umar Shehu Elleman ya aiko mana daga Legas.
Tun bayan hawan shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnatinsa ta fara gudanar da manyan ayyuka da dama, lamarin da haifar da cece kuce bisa zargin nuna son rai da fifita jihar Legas. Sun yi zargin cewa manyan ayyuka da ake gudanarwa a Legas duk sabbi ne, waɗanda suka hada da babbar hanyar tashi daga gabar tekun Legas zuwa Kalaba, da babbar gadar ruwa ta Fourth Mainland Bridge, da babbar tashar jiragen sama ta ƙasa da ƙasa a Lekki da dai sauransu. Alhaji Salihu Tanko ya kasai, wanda aka fi sani da Dawisu, kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano, ya caccaki gwamnatin shugaban ƙasar kan zargin sa na fifita Legas.
Manya-manyan ayyuka sababbi waɗanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka ta kai jihar Legas. Misali, wanda aka yi na makon nan, naira biliyan 712 na gyaran Murtala Muhammed International Airport, ga kuma naira biliyan 50 na katange airport ɗin da security ɗinsa, kusan ana maganan biliyan 800 kenan. Kafin shi da akwai Lagos Calabar, an saka tiriliyan 15, da akwai Lagos wani titi da ake kira Epe, wanda shi ma an kashe wajen tiriliyan 1. Ko a kuɗin ma ɓangaren Yarbawan ai da akwai sauran jihohi. Muna son a yi adalci, a duba kowanne yanki na ƙasar nan, a duba a ga me yake damun su, me ya kamata a yi, saboda in an tashi zaɓe, kai asali ma arewa ce ta bashi miliyan 5 daga cikin miliyan 8 da ya samu.
Sun bayyana cewa jiha kamar Kano, cibiyar kasuwancin arewacin Najeriya da kan bayar da gudumar kusan kashi 15.4 na arzikin ƙasa, amma duk da haka a cewar su babu wasu manya-manyan ayyukan more rayuwa. 'Yan fafutukar kare haƙƙin bil'adama kamar su Comrade Aliyu Charanci na ƙungiyar CNG sun yi kira ga al'umma arewacin Najeriya da su farka game da yadda ake mai da shiyar baya.
Dole dole sai arewa ta haɗu wuri guda da murya ɗaya. Muddin za mu ci gaba da zaɓo ruɓaɓɓun shagabanni, shagabannin da suka ɗauka cewa ana zuwa mulki ne domin kawai a mallaki kuɗi, to lalle ko arewa za ta ci gaba da ganin irin wannan cin kashin kaji, har kullum za ta kasance koma baya a ƙasar nan.
Tuni dai gwamnatin Najeriya ta hannun Abdulaziz Abdulaziz, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan watsa labarai, ya kare mataki da ayyukan da gwamnati ɗauka.
Najeriya ƙasa ce tamu gaba ɗaya. Akwai bambanci tsakanin abin da kawai an yi wa wani waje da kuma abin da an yi shi a Kano ko an yi shi a Enugu ko an yi a Ibadan, zai zama na cewa ci gaban ƙasa ne. Abin da ake ta cece kuce a kai maganar airport ɗin nan. In ka duba dai, na ɗaya, airport ɗin Lagos airport ce wadda kusan take ɗaukar fiye da kashi 70% na duk fasinjojin da suke zuwa Najeriya ko kuma suke zirga-zirga a cikin ƙasa. Kamar yanzu in ka ɗauki gas pipeline da ake yi na AKK, daga kudu aka ɗauko gas ɗin nan ake kawo shi arewa saboda taimakon kasuwancin arewa da kuma rayuwa da zamantakewar mu. Idan wasu suka ce dan me za a ɗauko gas daga kudu a kashe biliyoyin kuɗi wajen yin bututun gas da zai kawo gas ɗin nan arewa, ai ba za mu ji daɗi ba. In ka zo ka ɗauka fannin tsaro misali, fanni ne wanda ana kashe maƙudan kuɗaɗe kusan fiye da irin waɗannan maƙudaden da ake kashewa wajen yin titi ko hanya ko kuma wani gyaran airport. Amma kusan ina ne matsalar tsaro ta fi katutu, su waye kusan za a iya suka fi amfana da wannan kuɗin? A arewa ne. Duk aiki aiki ne, babban abin shine mai tasirinsa ga al'umma.
Abin jira a gani a nan shine ko waɗannan ƙorafe-ƙorafen da wannan shi ya tabbatar su ne za su kasance wani mizanin tantance ayyukan gwamnatin shugaba Tinubu tare da samar da sauyi mai kyau ga yankunan da abin ya shafa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.